الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan rana ta 24 ga watan Ramadan, hijiran manzon mu manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam na shekara 1444, wanda mun ƙara haɗuwa daidai wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka da Millati Ibrahim da ke wannan unguwa ta Sabar Sauna Kawaji, domin ci gaba tafsirin Alkur'ani mai girma, a inda cikin yardar Allah za mu tashi akan aya ta 239 cikin suratul Baqara. La malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
To bayan da Allah Tabaraka wa ta'ala a baya ga mana mu kiyaye sallolin nan guda biyar da kuma wannan sallah ta tsakiya, idan kuma ka tashi tsayuwa gaba ga Allah, ya zama na cewar mutane suna masu kankantar da kansu ga Allah, akwai cikakken kushu'i, akwai nutsuwa, babu kace nace tsakanin wane da wane. To sai kuma maganar yaƙi ta faɗo, kuma a lokacin yaƙin ya zama ga lokacin sallah yayi, to ya za a yi? Sai Allah ce fa in khiftum, idan kun ji tsoron abokan gaba za su cin muku, ko kuma kuna kan kafsawa ana kawo sara kuna kaiwa, to farjalan, to kuna tafe akan kafafunku ku yi sallah. Aw rukbanan, ko ku a'a kuna haye akan dabbobinku, to nan ma ku yi sallah. Babbar magana. Wannan shi yasa jiya na faɗa mana sallah ba bar wasa bace. Amma ta kai ci da ban haushi, kaga mutum yana jinya saboda ciwon kai, sai ya ce da kai shi bayan zai ba sai kan ya daina ciwo. To idan kan na tafiya ne ya za ka yi? Wataƙila na wuciya ne, ciwon ajali ne. Me za ka je ga Allah? Ana banka sallah. Saboda rashin lafiya ba ta hana sallah. Fitar hankali, hankalinka ya fita baka san maya kake ba, to wannan ba zai bar ka kai sallah ba. Sannan kuma alƙalami ya ɗauke kan mutane guda uku. Kun ga yaro ƙarami har sai ya balaga, mahaukaci har sai me? Sai ya riga ya fita daga wannan haukan da yake, idan ya samu lafiya to saboda haka shikenan yanzu ruwa ta sha, kun ga ya samu. To yanzu shi yasa shari'ar musulunci ko da wani lokaci hulɗar da take tana hulɗa da mai hankali, amma ba ta hulɗa da mahaukaci. Shi mahaukaci ta fita daga cikin harkarsa, amma yanzu da ya samu hankali to kaga ya zama mai, ya zama ɗan cikin gida. To shi yasa za ka yi mamakin mutumin da zai zama na cewar yana kan wannan turba ta addini, amma ya dinga abin da za a dinga masa kallon mahaukaci da shi. Bai kamata ba. Ka kamata duk abin da zai yi a natse cikin hankali da tunani. To amma za ka samu da yawa ɗin sai mutum ya dinga wasu abubuwa na shirme da sakarci. To kuma duk abin da za ka yi na addini, shi yasa aka ce ka san Allah ɗin kafin batun maganar bauta masa. Ta'buduni qabla an wannan ta'rifuni qabla an ta'buduni, ka sanni kafin ka bauta ba. Saboda idan baka san Allah ba, to ta kaka zaka iya bautawa Allah din? Ai ba zai yiwu ba. In ka zo sai kai kuma sai kai kwaba. To harkar sallah harka ce wadda tuni aka nuna mana. Duk littattafan nan na fiqh sun riga sun yi bayani, zaka tarar da babi wanda yake kawai ko kitabu sala yayi bayanin cewar ita sallar nan ga yanda ake, idan an shiga yanayi na tsoro ga yanda za a yi, idan ya zama na an samu kai a cikin rashin lafiya ga yanda za a yi, Idan ka samu kanka a cikin jirgin ruwa kuna tafiya, ko a jirgin sama ko a mota, yanzu irin motocin nan masu kwana tafiya ko wuni tafiya, wanda watakila direban ta dama ba dan cikin gida ba ne. Kun fahimci abin da nake nufi, ba namu ba ne. Don haka yanzu an nausa, shi yana tafi, watakila ma yana shaye-shayensa. Yanzu maganar ya tsaya ku ce sallah baya gabansa. In kaga ya tsaya, ɗayan biyu, ko dai fitsari ko kuma za a ci abinci. Wannan shine a gabansa. An yi ta tafiya, an ta tafiya, kawai shi kenan ba a san ina za a tsaya ba. Kai kuma ka ce yanzu bari ka yi gaggawa, an fara hon ba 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 ba, to daga nan sallar ka rabi da rabi. To wannan cikin sauƙi, idan ka san shari'a, ka san karatu, kawai baka da tashin hankali, a cikin mota za ka yi sallah. To in za a ce mana a yaƙi a yi sallah in lokacin sallah yi, to ina kake tsammanin yanzu za a ce an ɗaga maka kafa kar ka yi sallah? Majinyata da waɗanda ake jinyar, shi yasa koyaushe muke jan hankali cewar kai da aka ɗora maka kula da mara lafiya, ka daina yadda lokacin sallah yayi ka ce ba za ka tashe shi sallah ba, ko ba za ka umarce shi da cewa wani lokacin sallah yayi ya sallah. Sai ka ji wani lokacin 'yan dubiya ne mayan akaran bana, in an samu mai kulawar wane ya sallah, ya ba shi mara lafiya kuma, mutum da bai da lafiya kuma a dinga cewa ya sallah. Eh, haka shari'a ta ce ya yi sallah. Ko ka tarar da shi suna rigima, shi mara lafiya yana shi a tashe shi ya sallah, shi kuma nan mai jinya yana ah, kai da baka da lafiya, to ko in kawo riƙe in tafiya ta. To sallan nan dole ce, dole ce. Hatta ƙungiyar mu ta likitoci musulmai ɗin nan da muke ta magana su kullum, saboda mutane ne wallahi malam da suka tsara kansu kuma suna ƙoƙari. To na taɓa yin wannan kiran, yau ma zan sake yi, cewar kamar nurses da ake da su waɗanda yawanci sun fi alaƙa da mara lafiya, tunda idan ka samu ɗakin majinyata za ka tarar da baka rasa waɗannan likitoci majinyata ko wanda suke kula da mara lafiya. To kamata a ce a yi wani tsari, hukumomin asibitoci ko ita kanta gwamnatin jiha ko hukumar shari'a ko hukumar hizba ta yi wani tsari mai kyau da za a je a ilmantar da ire-iren waɗannan mutanen wajen nuna musu lallai idan lokacin sallah ya yi su samu wani yanayi da za su dinga sa marasa lafiya su dinga sallah. Likita, kai ma mun baka sako, sai ka isar. Ƙwarai da gaske wannan abun muhimmi ne wallahi. Na sha babu misali da lokacin da Abu Lu'lu'ul Majusi ya soki Sayyidina Umar, Allah ya kara Umar yarda, da ya cike shi da wuka. To tsarin da ake bi a wannan lokacin dan a gane mutumin da aka huda mace ke zai rayu ko ba zai rayu ba, za a yi ne ta hanyar bashi madara. Idan ya sha madarar, in har madarar ta fito, to wannan ya gwada cewa ba zai rayu ba, hanjinsa ya gama hujewa, sai abin da hali yayi. Idan ko bai zubo ba, akwai sa rai da watakila ruwa za ta sha. To an ba shi madarar an ya sha, kuma sai aka ga yana fitowa, wannan ya gwada me zai wahala ya rayu. Ya kwanta, yana kwance, yana dafa da wurin nan, yana ta zubar da jini. Can sai lokacin sallah sai ga wani bawan Allah ya taho, yana ce masa as-sala as-sala ya amirul mu'minin, sallah sallah ya shugaban musulmai mu'minai, tashi kai sallah. Kun ga wanda fa babu tabbas din rayuwarsa, amma ya to yana gaya masa, saboda haka yana dago kai ce la habba fil islam liman taraka sala, babu rabo a musulunci ga duk wanda ya bar sallah. Dan haka ya tashi yayi sallarsa, wa inna jurhahu ya ce yaf'abu daman, alhali wannan raunin nasa yana ta kwarayar da jini, a haka ya sallah. Wannan mai nuna mana sallah na da girma. Shi yasa je na gaya mana as-salatu imaduddin, sallah ginshike ce ta addini. Wa man tarakaha, duk wanda ya batta, faqad kafara, hakika ya kafirci, ya kafirta. To wajibi ne lalle mu kula.
To sai Allah ya gaya mana, idan kun ji tsoron waɗannan abokan gaba za su cin muku ne ko kuna kamsawa da su, to farjalan aure ku bana ku yi sallolinku kuna tafi ma akan kafafunku, kawai ku yi sallar ku, ko kuma a'a kuna haye. Fa idza amintum, idan kun samu nutsuwa yanzu ka samu kwanciyar hankali, tsoron ya tafi, to fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Dan haka ku ambaci Allah kamar yanda ya wannan, kamar allamakum, kamar yanda ya sanar da ku ma lam takunu ta'lamun, alhali ba ku sani ba. Ma'ana yanzu ku cika sallolinku da haka ku yi kamar yanda kuka saba yanzu, saboda me? Saboda wannan tsoron ya riga yanzu ya gudu, to kun ga ba ku da wata matsala. Da yawa ma abotan ilimi irin su Imamu Mujahid, irin su Ibn Abbas, Allah ya kara musu yarda, ke cewa faradallahu salata ala lisan nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam fil hadri arba'an wa fil safari rak'atayn wa fil khawfi rak'atan. Yace Allah ya wajabta muku yin sallah akan harshen annabinku, ko kuna halarce kuna gida lafiyar ku kalau, ba matafiya ba, ba wata matsala ba. To idan ya zama na cewar kuka samu kanku a cikin wannan yanayi kuna gida, ku yi sallar nan raka'a huɗu. Wa fi safar, a cikin tafiya raka'ataini, kun ga ku yi kasaru mai guda huɗu, ku yi guda biyu. Wa fil khawfi, idan kuma a cikin tsoro ne, raka'atan, ku yi raka'a ƙwaya ɗaya. Wannan magana ce ya ce ta Imamu Ata da Da'us da Hasan da Mujahid da Qatada, annahu yusalli fi hali shiddatil khawfi raka'atan, wato a cikin halin tsananin tsoro to kawai sai raka'a ƙwaya ɗaya. To shi kuma Sa'id ibn Jubair ya ce idza kunta fil qitali, idan kasance ko kasance a cikin yaƙi, wa daraba an-nasu ba'dhum ba'da, ya zama nasara kawai ake ta yi, wannan ya saru wannan, wannan ya saru wannan, to fa kul ga abin da za ku ce: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan abin da za ku ambata kenan. Wadhkurullah, ku ambaci Allah. Yace fatilka salatu, wannan ita ce sallar taka. Kun ga duk wannan ya gwada me? Sallah ƙarfi ne da ita, ƙarfi ne da ita. Amma yanzu lafiyayye mazaunin gida yana ji yana gani, an kira sallar ya zauna, shedan ya zo ya ce masa wacce ce ta yan wurin ce ko wacce ta wadda za su daɗe ce? Ah, wacce ce ruro ce ce daɗiya? Ya ce kasan yan 12:30 ne waɗannan, wayan ƙarfe 1 saura ce bata, sai waccan ta yi tsakiya yan 1:30 can sai ya ce masa can ɗin ma an kira, sai ya ce kai barin ɗan ƙarasa, sai waccan yar biyu. Daga nan sai ya shimfiɗar da kai duk ko ina an yi an gama yanzu zero. Saboda haka sai ya barka kai kaɗai za ka. To gashi kuma Allah ya gaya mana salatul jama'ati afdalu min salatul fazzi. Sallar jama'a, sallar ta jami'i da ake yi, ita ta falala daga sallar mutum ƙwaya ɗaya. Yace da lada 25, wani wani ya ce da lada 27. To amma nan ƙwaya ɗaya jallin jar za a baka, ai an wuce ka, an maka nisa. An gani me kake yi? Ya za ka zauna yanzu kana zaune har a ce ai sallah a idar a sallame, kai kana nan kana zaune? Ballanta na magana muhimmancin sallar la'asar da muka yi bayani jiya a kanta. Me kake yi yanzu awa 24 nan? Idan ka ɗauke sallar nan fa gaba ɗaya ba ta awa ɗaya boy, eh, awa ɗaya, awa ɗaya ne cikin awa 24 kawai za ka yi sallah. Tunda in ka rarraba minti goma goma, to awa nawa? Ƙasa da awa ɗaya fage nan ba. To ka gani, to cinye ƙara mata goma, minti 10, ya ƙara mata minti 10, yanzu ba an ci awa ɗaya ba. To saboda Allah yanzu awa ɗaya da zaka ba wa Allah kai munajati da shi, kuma amfanin nan kanka zai dawo, alherinka ne, nasararka ce, ɗaukakarka ce, ladanka ne, matsayinka ne, makomarka ce kyakkyawa. Amma wai duk wannan gaba ɗaya wai mutum ya tattare sai ya gaba shi da lokaci, sai ya ce yana aiki zai ƙarasa, ce ai mitin muke yi sai mun ƙarasa. Ai wannan mitin la khaira fi kathirin min najwa. Allah ce illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas.
Duk wani ganinsu da tattaunawarsu da wani maganar mitin ɗinsu babu alheri a ciki, sai waɗanda suka yi umarni da a yi sadaka, ko kuma abin da shari'a ta yarda da shi. Yanzu kamar wannan ce ku tashi mai sallah jama'a, ba ku ji ana kiran sallah ba? A kai kuwa ai da mun karasa, saboda yanzu muka tashi kuma ai za mu dawo baya. Wallahi gara ku da bayan ya fi muku alkhairi. Ƙarshe ya ce ko islahin bainan nas, sulhu tsakanin mutane. In dai an haɗa duk wani gani da wani taro, ba alheri idan ba a yi aikin alheri a cikinsa ba. To akwai alherin da ya wuce sallah? Ku tashi ku yi sallah, in kun gama ku dawo ku ci gaba dai. Kuna jin ana as-salatu Allah wannan hayya ala sala hayya ala fala, to ka gane kiranka ake, taho zo kai sallah, zo ga babban rabo, zo ka zo ka samu wannan abin na gabanka ba shine rabonka ba. Ciniki ne ka ce kai yanzu kana son ai suna can yanzu suna jira mota ce za ta tashi, gara ai sauri a je a kai musu. Allah ya sanya maka wani abin da ya fi wannan. Za mu fasa cinikin, ka ce wallahi ku fasa. Ka ji tsoron Allah, Allah ya barka haka, Allah ba zai ƙyale ka haka wallahi. Sai kai galaba, sai kai nasara. Da haka ma wannan cinikin ne zai wuce, ka bar cinikin ya wuce. Haka idan a tafa kake yanzu, daga nan kawai za ka shiga cikin gari, ko daga cikin gari za ka yi wajen gari, kawai ka ji ana kiran sallah ana kuma ka ce ni sai na karasa. Kana da garanti za ka karasa ko ba za ka karasa ba? In ba sa ba ƙarshen ta karasa da kai asibiti. Kwana 2 ko 3 na ga hoton wani bawan Allah Facebook ana ci giya, an ce ko yana tafa ne talla yake yi, kawai Allah ya karɓi ransa, kuma jikinsa ina jan ba ma waya. Ƙarshe sai hotonsa aka ɗauka aka saka, cewar ko da Allah zai sa iyalansa ko wasu cikin dangi wani ya gani ko abokai wanda ya san shi, Allah ya gafarta masa. Kaga irin wannan mutum da azumi a bakinsa Allah ya karɓi rayuwarsa. Ko kyakkyawan shaida mutum ya mutu a irin wannan lokaci. Allah ya sa aljanna makoma. To lalle mu kula da sallah. Na mu je gaba malam.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم.
Wallazina yatawaffawna minkum, waɗannan da suke mutuwa daga cikin ku, wa yadharuna azwajan, suke barin mataye, ma'ana suna da aure lokacin da suka mutu. To kaga idan mutum ya mutu, ai ya bar iyali, ya bar matan aurensa ko kuma matan aure da yake da su. To sai Allah ya ce wasiyatan li azwajihim, lalle ya bar wasiya ga waɗannan mata nasa, mata'an a daɗaɗa musu ilal hauli, har zuwa shekara, ghaira ikhraj, ba tare da fitar da su daga cikin gidajensu ba. Ma'ana a farkon musulunci da abin da yake na ka'ida shine idan mutum ya mutu ya bar iyalinsa, to ba za a fitar da su daga cikin wannan gidan ba. Za a riƙe su shekara ɗaya ana ci gaba da kulawa da su, cinta, shanta, tufafanta, maganinta da dukkanin wasu al'amuranta da mijin yake ɗauka. Saboda haka za a ci gaba da yi mata wannan abubuwa, ba za a tattara ta a kore ta ba, kuma babu wani abin da za ta yi dole sai ta cika wannan shekarar dindi. To amma daga baya sai aka shafe wannan aya, sai waccan aya ta baya da muka karanta, ina jin jiya ko shekaran jiya, kun ga maganar idda sai ta dawo wata 4 da kwana 10. Da aka ta cika wata 4 da kwana 10, to daga nan kuma sai ta fice. In ta ga dama ta yi aure, in ta ga dama yanzu duk wani abu na alheri da za ta yi wa kanta, to wannan kuma ita ya shafa. Ta yi kwalliyarta, ta yi ado, ba wai ta dinga tabarruji tana fitowa ta sheka kwalliya da awarwaraye da zinara ta fito titi tana fito da wuya wai saboda a gane ita bazawara ce. Wannan kuma kine wa Allah laifi, saboda Allah ya faɗa ta harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhin.
Cewa manzon Allah ya gaya wa matansa da 'ya'yansa da matan muminai lalle su dinga kasancewa cikin hijabansu. Kun ga ku dinga rufe jikin, wannan shine ma'ana. Rif ake son mace ta rufe jiki. Amma ta fito ɗin nan har ana gane kwalliyarta kamar yadda za ta je gaban mijinta. Dan da a wani wurin Allah ya faɗa illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajensu in dai ado ne. Mace ta yi ado ta fito da jikinta, ta sa mini skirt, ta sa jeans, ta sa waye, ta sa zinari. Wannan a gaban mijinta, wannan ai ba ƙaramin alheri ta ba. Kina ma da ladan kika yi irin wannan. Saboda ai zaki sa mijin ya ji daɗi. Shi ku duk abin da zaki sa shi ya farin ciki, saboda haka sai Allah ya baki lada. Amma a titi a waje saboda haka ki fito don takamar cewa ke bazawara ce ko ita budurwa ce, har ma ka ji suna cewa to idan ya zama tana ƙunshi kanta ya za a yi mata magana. Yau sau nawa aka yi? Ga ma marasa albarka nan suna bin matan ma da nakabansu, sai ya taya ko mace ta ce ina da aure, sai ya ce ya shi ma mijin aure ne. Wannan kuma kun ga ai in an ce masa dan iska an yi laifi da Allah. Aha. Gani? Ya taho jimana ce lafiya ko malama salamu alaikum. Ka san su aga sake ya iya sallama amma a wajen mace ne wai dan ta saurare shi ko ya nuna mata shi mutumin arziki ne. Da ya sallama ta amsa shi ganin ta jiyo shi ne zai ce mata wai Allah ya yana sama ya ce malam ni fa mata aure ce. Eh to ai ni ma mijin aure ne, menene? Wai su suna nan su rayuwar su sun fi bin matan aure. Saboda a cikin matan auren kuma ana samun sa karkaro marasa mutunci, su ma wanda suke biya musu. Ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Da shari'ar musulunci yake yanzu nan ana kama ki kawai haddi ne aka yi kisa, tafiya lahira. Saboda har gare ta mara auren bulala aka ce ta sha. Ma mai aure fa ko ba zawari ko ba zawara fajludu amana ko
فاجلدوا 80 جلدة.
Kamar ne jalda ne ko? To wala ta'khudhuhum bihim marafatan fi dinillah. To ai bulala ta masu abin nan ce. Amma haddi na mutumin da yake da aure akan zina to kawai rajamu a kai shi lahira. To kun ga ku wannan ai ba ƙaramin masifa bace. Shi yasa har yanzu gashi mun kasa zama lafiya, kuma ita al'umma ta kasa gane me yasa ta kasa zama lafiya. To dole zaura kuma sai kun taimaka mana wajen a samu wannan zaman lafiyar. Dan mijinki ya mutu ba lasisi ya baki cewa yanzu dan bana nan saboda haka da Allah ke abin da ke ga dama. Ki ta ɗebo masa ƙarti kina kawo masa cikin gida, ba ki taimake shi ba. Ba ki taimake shi ba. Kuma a haka ne wai sai ta tuno shi wai Allah sarki ne, Allah sarki baban nasu. In wallahi da yana nan, eh da yana nan kan ba za ki shikenci ba. Ba za ki shikenci ba. Ki ji tsoron Allah, tarbiyyar da ya nuna miki da irin alheran da ya nuna miki riƙe. Wallahi wata baiwa Allah da muka taɓa haɗuwa da ita, wato a harka ce ma ta wajen waɗannan 'yan siyasa. Yadda Allah ya yi ta da kamun kai. Matan nan take bani kissa, mijinta kashe ta aka yi lokacin Boko Haram. A sannan aka kashe ta. Da aka kashe awai aka kashe shi mijin. Amma da nake tambayarta yaya ita take bambanta da irin yadda 'yan siyasa suke, take bayanin cewa ta ce wallahi, ta ce irin tarbiyyar da mutumin nan ya bata, ta ce ba ta iya barin tarbiyyarsa ba. Cika ko wannan hijabin da nake saka ce wallahi shi ya taimaka. Ce duk wani abu na tsarin rayuwa, ce gashi yanzu Allah ya ba su yayaye. Amma ta kame. Dole saboda yanzu ba mu da tsarin hukuma na irin ɗaukan ɗawainiyar wacce idan mijinta ya mutu ko kuma ɗaukan ɗawainiyar yaya. Ba yanzu kun ga irin ƙasashen da suka ci gaba? Ai su ai kun ga yadda ake wa yaya ma, in ma yaro kawai an haife shi a ƙasa, ai ya zama ɗan ƙasa ko? Saboda haka daga nan ai ta ci da shi ana shayar da shi malam, ko ba komai duk wata sai ya karɓi wani abu, ko ba ya aikin komai. Mu fa kana aikin ma wani lokacin albashin sai an masa kwange, sai an ɗan sare shi kaɗan a gaftara. To ballantana yanzu wanda ba shi da aikin yi. Wannan kai gajiyo ka zai da za ka yi, in za ka nema ka nema, amma ba za ka nema ba kai ka sani. Allah ya sauke. Ai Allah ya kawo mana sauyi. Kuma fa ku sa rai ba wata ran za a yi haka. In Allah ya yarda, ai ba ma ɗaya bai tsammani daga rahamar Ubangiji malam. Allah ya kawo mana sassauci, Allah ya sa mu dace. To saboda haka waɗannan da ake barin su wannan lokacin da za wannan mazansu a dalilin mutuwa, saboda haka za su mutu su ba su ɗin, To lalle za a riƙe su tsawon wannan shekara guda ba tare da an fitar da su ba. Fa in kharajna, amma idan suka fita wannan dan ƙarƙashin kansu, fala junaha alaikum, babu komai akan ku, fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, cikin abin da suka je suka aikata na alheri ga kawunansu, to wannan babu abin da ya shafe ku. Ma'ana idan suna nan suna tare da ku, ɗawainiyarsu taku ce. Amma idan suka ce su ba za su zauna ba, to daga nan kuma shikenan ɗawainiyarsu yanzu su ta shafa. Don haka ba taku bace, ba za ku yi musu komai ba, su je su jiga da kansu tun da sun riga sun fice. Kamar wannan ce mai wata 4 da kwana 10, kun ga a lokacin da take kan wannan ganiyar, saboda haka ku ba ta kulawa tsawon wannan wata 4 da kwana 10, don haka za a ci gaba da kula da ita da ɗawainiya da ita har zuwa lokacin da za ta gama idda. Idan ma kun samu mijin da zai aure ta ko ku ɗaura mata aure, wannan duk abu ne wanda yake mai kyau. To amma idan ya zama na cewar ta ce to yanzu za ta koma gida kuma tun da lokaci ya kai, shikin wannan nauyin ya riga ya faɗi da kanku, sai kuma ta je ta ci gaba da kula da kanta, ba wani abun nan ba ne. Allah ta'ala ya datar da mu. Na mu je gaba.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Allah ya ce walil mutallaqati, game da matan da ake saki, mata'un bil ma'ruf, akwai dadada musu gwargwadon iko yanda shari'ar nan ta nuna. Wannan ya zo ne idan za ku iya tunawa, an yi magana akan matar da ya zamana cewar an aure ta, sai ya zamana mijinta bai kai ga tarawa da ita ba, kuma ayyana sadakinta, kun ga aka ce za ta ci mai rabi. Wadda ba ayyana ba kuma bai tara da ita ba, bai shafe ta ba, waccan kai bai shafe ta ba, amma ayyana sadakinta aka ce ta ci rabin sadaki. Wannan bai shafe ta ba kuma ba ayyana sadakinta ba, aka ce ai mata kyauta. To yanzu wannan ayar sai ta zo ita kuma sai ta game ga baki ɗaya, in dai mace an sake ta, ko an take ta ko ba a take ta ba, a ji da ita daɗi, a taimake ta, a ba ta ɗan abin da za ta je ta kula da kanta. Kuma abin da Allah ya gaya mana a baya kamar jiya yadda muka yi bayani, shine mai wadata ya bayar da daidai ƙarfinsa. In kicima ne ka yi harkar kicimomi, idan fakiri ne kuta yomin, saboda haka kai ma kai daidai ƙarfinka. Amma kar ka barta kuna zage-zage, kana cillar da kayanta, kana tsine mata, kana tsine iyayenta, ka ce ta fita ta baka wuri. Yanzu wannan zai iya ba da wani abu? A ya ce zai bayar rabuwar arziki ba. Eh, tabbas ba rabuwar arziki ba, inda har aka yi haka. Yawwa, an rabuwa suka ce dutse hannun riga, shi yana jifa ita tana jifa. Amma ka yi abin da za ka yi. Shi yasa na faɗa mana in aka koma biyu ko wani lokacin bayan an huce, sai su kasa manta abin da suka yi wa juna. Idan ita ta rashin mutunci a rabuwar ƙarshen, kunya sai ta dinga kama ta. Kuma ta da tana ban baki tana ban haƙuri, shi kuma ya hau dokin naƙi, ko iyayensa ko aminansa su dinga yanzu kai ka manta mai taimaka, kuma ka ce za ka daɗe ita. To ashe tun farko kin ga da kin sani baki aikata wannan tsiyar ba. Ko kuma shi yanzu ya dawo ya huce, ya ji duk duniya ba matar da yake so in ba ita ba, yana son ya dada matar, to kuma wannan tsine-tsinen da ya yi ya zai da su, da wani idan yanzu yake son ya kalle ta ko je ya kalle iyayenta, sai ya rasa ta inda zai bullo wa sha'anin. Ƙarshe idan ya shafa idansa toka ya kori kunya, ya je ce yanzu a taimaka, ya zo ya ba da haƙuri, shi ma san bai kyauta ba. Sau da haka sai ga yana sun da kai. Amma yanzu da rabuwar mutuncin kai yanzu har ka ɗauki kyauta ka bata, yanzu a ce mai wadata ne za ta tafi nan, sai ya ce cikin motocin nan na guda uku, ɗaukin mota ɗaya ki tafi da ita, ina da gidaje na can a yannan wajen unguwarku, ki je wannan na baki, ga takardaki, ga takarda. Dan Allah yanzu aka huce yanzu ka dawo mayarwa, za a dama da matan nan da gudu kuma za ma. Ai kaga wannan ba ma sai an yi shawara ba ko? Da yanzu na huce ina ga ya kamata mu koma ce to ai dama sharrin shedan ne. Eh eh tsakanin su? Wai tsakanin su aka shiga da ba. Allah ya sauka. Eh to wannan kun ga wallahi malam shi yake daɗa gwada mana yanda Allah ya dora mu akan addini mai tsafta malam.
Ba dabbanci a ciki, ba rashin hankali, ba shirme. Komai malam cikin tsari ake ta nuna mana. Ni kaza mu tsira, ni kaza mu ji daɗi, ni kaza zuciyarka ta huta. To yanzu kaga duk mutumin da aka ce ya rabu da matarsa, ai bacin rai ne. Wani abu ne da ya kuntata maka kake ta jin haushinsa, kaga ba za ka iya ci gaba da wannan abun ba, bacin ransa yasa sai kuka rabu. To yanzu dan Allah, a cikin wannan tsarin da Allah ya nuna, yi wa matan nan da daɗa mata da kyautata mata, yanzu ka bata abin da zaka bata sai ta tafi. Ya kake zato yanda zuciyarka yanzu za ta huce daga baya? Kai da kai kyautar nan, ai kai ma ka san ka huce. In baka huce ba yanzu zaka bata wani abu? Ai tuni an rarrashe ka. Saboda tuna Allah zaka yi, da ka tuna Allah sai ga to ai ga abin da ma Allah ya ce game da wajen sake din. Kuma yanzu wanda in Alaji kankamo ne shi ya san yanzu wannan abin da shari'a ta gaya masa yayi wannan abin, yanzu zai yadda ya saki matar ma? Ai ba zai yadda ya sake ta ba, saboda ya san a wani abu fa sai ya fita. To amma yanzu sai a taka shari'ar. Shi yasa jiya na gaya mana, zaka ga an kai mutum kotu saboda ya saki mace da 'ya'ya, kuma ya ki kula 'ya'yan, baya musu komai. Dole bayan da za ta yanzu ta kai ƙararsa, ko ta je hizba, ta je ta gaya musu, an kira shi, an yi yarjejeniya ga abin da zai dinga kawowa, amma sai ka dinga jin labarin wata 3, wata 4, wata 6 baya mata komai. Kai yanzu mai amfanin wannan? Wai shi wai da a cikin jan haushi yake, ko kuma ya ce wai shi ma yayi da kansa, ballantana a wannan ba 'ya'yanka ba ne? Ai da a wurinsa suke. To ko a ina ma suke, yanzu kai ba za ka iya kula da waɗannan yaran ba. Hakurin ta baka 'ya'ya ka zo duniya, saboda haka 'ya'ya su zama abin da suka zama. Yanzu na gaban nata ma suka kare, ballantana. Na faɗa muku yanzu yadda tarbiyya ta riga ta shiga uku. Wani abin dariya yake jin labarin wani mutum, wani irin cikin mutanen unguwa, yabo wani yaro a guje zai irin makarsa ɗin nan, sai ga wani a kusa da ya ca yake kai ba na wajenka ba ne, ba na wajenka ba ne, ai na waje na ne. Kaji yi uban ɗan ne, ashe uban ɗan ne wai. Saboda haka wannan makocin ya bu da gudu zai da kan masa ɗashi ne yake cewa kai kai, ya ce a wai an karar da shi yake, ba na wajensa ba ne. La ilaha illallah. Ku kun san rayuwa ta lalace, wallahi rayuwa ta lalace. Mutum baya nan fa a baya fa za ka kama ɗansa ka zane shi, kona shi gida ya tafi gida, uban ya dawo a gidan a bashi labari, ya kama ɗan ya ƙara bashi kashi, ya kuma sako ɗan a gaba ya zo ya ba da haƙuri, shi kuma ya godiya da abin da aka yi. Amma wai yanzu wai duba ha gari, wai faɗa mara yake wai ba na wajen naka ba ne, wato sai na wajensa. Ku ci gaba da san naku, wallahi duniya ku ba ta so so. Wannan kalma ce ta Bahaushe, amma ta yi kyau, ta yi kyau sosai. Ka so ku so naku, duniya ta ƙi su, ku ƙi su kuma duniya ta so su. Kai ba don ma ana wannan tsawar a titi ba, ya za a yaro ma ya zama nagari? Mu da haka aka yi mana, ma kanmu aka yi wallahi. Gani? Dole sai da haka. In ka ce yanzu sai idanka ko sai lalle kai, to sai a bar maka ɗan je ka. Amma ba zai zama ɗaya da wanda yanzu aka sallama shi a gari, duk inda ka gana wa yana ba daidai ba ka hana, kai matsawa, ka ladabtar da shi. Malami a makaranta ka kai masa ba shi dama, in yi ba daidai ba a hukunta shi. Yanzu sai aka zo sai aka ce a'a, su ƙasar Turai ba haka suke yi ba. Ya za a yi malami ya daga bulala? Shi ne ba. To ka labi wai kawai malami ya riƙe bulala. Akwai makarantar da wani yake gaya min, wani babban mutum malam ya sako ɗansa a gaba, ya zo ya kashe makaranta, ya shiga wajen daraktan makaranta, aka kirawo, ya zo da yaransa, aka kirawo malamin da wai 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 koya masa bulala ne, ya yi bayani mai dalilin da ya sa zai riƙe shi. Ga yaro a zaune. Malamin nan hankalinsa ya tashi. Malamin nan ana neman a kore shi daga aiki saboda ya yi wa yaro bulala. Aka marfaɗa sosai kar ya ƙara irin wannan. Kuma wannan yaron wai fa abin da ake so sai ya ci jarabawa.
Na haɗu da uban da yake faɗa akan ya kai ɗansa wata makaranta private ce babba a garin nan. Saboda aka wai ɗansa yayi na uku. Ya za a iya ce ka san nawa ko nake biya malam? Shi wallahi ba ƙaramin kuɗi nake biya ba, wai ɗana wai ya zo na uku. Ai sai da na biyu su makarantar yanzu sun mai da shi na ɗaya. Ta kai ta kafa makarantun fa har scholarship suke ba 'ya'yan talakawa nan ba. Saboda yan aka zo wani quiz, wani debate, wani waye, wallahi wannan yaran talakawa su suke fitar da su kunya. Saboda su wannan 'ya'yan shagwababbun, 'ya'yan wai iya ba kwa ba. Su ba damar a ce su bari su bari, ba damar a yi musu bulala, ba dama a hantari, ba dama a ce kai kai. Kana cewa kai kai da ya je ya ce malam ya ce mun kai kai, malamin naku mu ji haba. To da Allah yanzu me wannan? Yanzu wata rana cikin yayana yaro na sai zo yake ba da labari ga makarantarsu, ya ce an tumsu a ranar kawai sai ga uwar wani yaro wai ta zo makarantar tana ta faɗa wai ta dakan mata yaro, ta dinga zagi mal a gaban yaro, ga sauran yara suna ta kallo, ta dinga zagin wannan. Ya ce ta zagin antin nan. Na ce to ita kuma antin bai ta? Ya ce a'a, ita ta ce ni ba zan taɓa ki ba tun da ciki ne da ke, ba zan taɓa ki a ce ni ne ba, ni ce na janyo ba. To don Allah ji rigima ma, tana da ciki amma ta tafi rigima. To irin waɗannan shi yasa za ka yi ta ganin rashin tarbiyyar ya yi yawa. Shi yasa kullum da an zo ana ta ganin laifin gwamnati, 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 me laifin gwamnati a ciki? Me laifin jami'an tsaro? Jami'an tsaro ba sa aiki sosai, da suna aikin su yadda ya kamata. A na ce a da jami'an tsaro wallahi malam ka je ka shiga wurarensu, zai ka je ka tarar da su kwado suke, wani wurin lido ake yi, ba aiki, ba aiki, babu rigima, ba hayaniya, ba shan wiwi, ba ƙwaya. To amma yanzu ba iyayen ne suka yi sakaci ba, ai kowa shi ƙyale nasa ya zama abin da ya zama yanzu shi kenan. Har aikin ya zo jami'an tsaro yawa, sai an zo ti an yi ta kwason motoci malam, ana ta shiga ana buga tiya ga saboda a samu arena. Yan bijilante ba su da nutsuwa, ba su da kwanciyar hankali. Hizba ba su da nutsuwa, ba su da kwanciyar hankali. Hotuna duk inda ka je a cikin malam, ka je prison a yi ta ce maka so ake a rage cinkoso. Ya za a yi a rage cinkoso iyaye ba su sa hannu ba? Ai sai iyaye sun sa hannu. Duk prisons nan yan kuka je za ka tarar da masu ƙananan shekaru ne a ciki. Duk yara ne wallahi ga sanan shekara 18, 19, 20. Wanda gashi nan prisons ɗin ba da an yi su wanda an yi na adadin wasu 'yan mutane ne tsararru kaɗan. Amma yanzu ya ninninka. Iyayen za ku gyara, ku gyara. To duk kun ga da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mana waɗannan abubuwa tsarin aure, da muna bi har a wajen sakin cewar kasan sai ka ɗauki wani abu kayi, ba za ka saki ba kai ba. Saboda me? Ce to kuma sake ta kuma ci gaba da mata wahala. Yanzu ka sake ta sai Allah ce kar ka fitar da ita daga gidanta. Ita ma ka ce kar ta fita ta zauna, kuma ka ci gaba ɗaukan ɗawainiyarta. Da za ka sake ta yau kashe gari ta ce cikinta yana ciwo, dole ka kai ta asibiti, dole ka saya mata magani. A kaga za ka yi tunani yanzu to ba matata ba kuma yana ci gaba da wahala da ita, to na mai da aure na. Dama ba a san auren ya wuta yi, so ake a zauna lafiya. To amma duk ba ma la'akari da waɗannan abubuwa. Don haka lil mutallaqati mata'un bil ma'ruf kuma haqqan 'alal muttaqin. Lalle ga waɗanda aka saki akwai daɗaɗawa na alheri, amma fa wannan yana kan masu tsoron Allah. Eh, yani almu'minin almuttaqin, waɗanda yake mu'mini masu tsoron Allah. In kai mu'mini ne to kaga za ka yi, in ba mu'mini ba ne ba fa shi kuma kun ga da ashariya zai kora ta ma. Awai har yanzu baki bar gidan ba ne? To zaman me kike yi? Sai ka ji ya buɗe baki ya ce ai ba gidan ubanki ba ne, tafi gidan ubanki. Ita ma da tsiyayin nan nata duk da Allah ya ce kar ta fita, ya ce Allah ya kiyaye. Sai ka ce banda gidan uba, saboda aka yi ta gidan ubanta za ta. To je ki sauka lafiya, amma ba kyauta ba. Allah ya sauwaka. Na mu je gaba ran kazalika.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Allah ya ce kazalika, kamar haka ne bayyana Allahu lakum ayatihi, Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum ta'qilun, ko kwa samu ku hankalta.
Ashe da za mu dinga bin waɗannan bayanai da Allah yake mana, ai hankali ya zo mana. Kun ga mai tunani, mai sanin ya kamata. Yanzu shi zai la'akari da waɗannan abubuwa. Idan ka lura ayoyin ma kusan duk rasan mu suke zai. Kar ka ɗauka cewa wannan kamar an ɗora maka wani nauyi ne na harajin da za ka aiwatar akan cewa yanzu ka rabu da matarka sai kai mata kaza, sai kai mata kaza. A'a, ka kalli abin a matsayin rarrasa kama ake yi. Hakan ma ba zai faru ba. In ku har ya riga ya faru, to akwai mutunta juna, akwai tuna alherin baya. Tunda duk tsiya dai ka amfane ta, duk tsiya kin amfane shi, ko ba yaya tsakaninku. Tunda yanzu waccan ayar da ta yi magana don cewar ma yanzu an fi ɗaura auren, amma sai ya zama na cewar ba a tare da ita ba, ko? Amma tare da haka aka ce a kyautata mata. Ai kamar yadda suke faɗa ne, wai an zo wajen yarinya an yi zance da ita, ta koma cikin gida, wata ta ce me ya baki? Ta ce wallahi ba abin da ya ba. Ba abin da ya baki, eh, aka yi kasha cizon sauran nan a banza. Hakurin ya ajiye ki a bakin kwata, duk kika shashaki abin nan, ce ba za ki ƙara fita ba wallahi daga yau. Ga Allah zo ga. Tun da yanzu dai kun ga kwaɗayi ya yawa. Eh, kuma ai ba daidai ba ne kuma a dinga zuwa zance ba dan wani abu, ko ba gaskiya ba. Yawwa, samari yanzu an tashi zuwa zance ugasha. Ya to a dinga riƙe dan wani abu mana. Kar a je can kawai sai dai a ta zuwa mu surutu. Eh, sun gudu ko? To, malamin islamiyya ya ce yanzu duk sun gudu ma. To, au haka ne? Wai malam ya ce to wata yan wannan wani wata ana hira da ita ta ce rabon da ta gashi watan kan azumi. Wato da ya lura azumin ya taho, wahala za ta kama shi, zai kayan sallah da kayan shan ruwa. Ai harkar aure sai da ɗan toshi, ko ba gaskiya ba. Wanda ai shi yake gwada ma alamun za ka iya riƙe ko ba za ka iya riƙe ba. Amma ka zo ka yi ta kaɗa rigarka sai fafa sai surutu. Ya fi kowa labari mala in ya zo ya zauna ya dinga zance, akwai lafiyar kamfen. Amma kuma daga ba sai an zo gida kuma sai ya ga Allah ya sauwaƙe. Wani mutum haka ya dinga zuwa an gaya ma ya dinga kai musu cefa ne. Yau cefa ne ya kawo da kaji da menene. Ashe gidan soya wake da shinkafa suke ci mai da yaji mala. Wallahi malai. Sai da ta zo ta tare ta kunna kawai. Ita ma da aka yi mata na mako ɗaya ta zama yar gari sai ya koma harkarsa ta da. To su suka yi ta cewa to ina duk wannan alherin da ba ya ce ai ya wuce ai. A to ai yanzu babu wani abu. To duk waɗannan ayan Allah yana bayyana mana su ne domin mu samu mu hankalta mu sanya kamata. Na mu je gaba. Alam tara.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
To a nan Allah yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake ce masa alam tara ila alladhina kharaju, ma'ana kun ga labari ne tunda ba gani zai da idansa ba, wani abu ne wanda yake na baya. Baka ji labarin waɗanda kharaju min diyarihim suka fita daga cikin gidajensu, wa hum ulufun, waɗanda dubbai ne su, hadar al-maut, saboda tsoron mutuwa. Faqala lahum Allah, sai Allah ya ce da su mutu thumma ahyakum, ko mutu sannan kuma in raya ku. Sai Allah ya raya su daga baya. Ce inna Allah, lalle Ubangiji, la zu fadlin, ma abocin falala ne alal nasu akan mutane, amma walakin aktharan nasu la yashkurun, sai dai mafi yawan mutane ba sa godewa. Ce akwai wasu mutane waɗanda Allah ya jarrabe su wato a garinsu da annoba. To da Allah ya kawo musu wannan annoba, sai wasu suka tsere daga ciki suka gudu, wasu suka tsaya. Waɗanda suka tsaya ɗin nan duk sai suka mummutu, sai yan kaɗan. Waɗancan sai suka dawo, suka dawo, sai waɗannan suka dinga cewa a an ga damuwa da mun sani ai da mun tsere, da mun gudu, saboda haka kun ga da duk mutuwan nan ba za ta zo ba. Ana nan sai ga wata sabuwar annobar ta sake zuwa.
To shine fa aka samu dubannai saboda tsoro na wannan mutuwar, wuf, sai suka fice a guje. To shine sai Allah ya nuna musu wannan ƙarfin mulkin nasa, sai Allah ya karɓi rayuwarsu. Daga baya kuma sai Allah ya tashe su. Wannan me yake nufi? Wal innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ita mutuwa duk inda kai ga guje mata sai ta same ka. Idan tsoron ka tsoron mutuwa, tunda yanzu duk wanda ya guje wa annoba me yake tsoro? Mutuwa yake tsoro. To a ka'ida ta shari'a idan ya zama na cewar Allah ya kawo wata annoba gari, wanda yake ciki ba zai fita ba. Ba zai fita ba. Wanda kuma yake wajen gari bai shigo ba, shi ko ba a yadda ya shiga ba. Shi in ya shigo yanzu ya kai kansa cikin halaka, bai kyauta ba. Ba daidai ba ne. Amma shi kuma wanda yake ciki ba zai ce yanzu bari ya tattara nasa ya nasa ya fice. A ina ne babu mutuwa? Aina ma takunu? Allah ya ce yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke sai ta same ku. Kullu nafsin ce za'iqatul maut, kullu man 'alaiha fan, la yasta'khiruna anhu sa'atan wa la yastaqdimun. Ga sunan ayoyi da yawa burjik wanda duk suna nuna maka in dai mutuwa ce, wallahi sai kun haɗu. Kai ta gudun ma kai ta gudun, inda ka tsaya kun tsaya tare kawai, duk inda kuka tsaya. Saboda haka kuna nan haɗe. Kai ta kisan nan da cikin mutanen Banu Isra'il ne, da je inda ba na manta ba, lokacin da wai mala'ikan mutuwa ya zo zai ɗauki ransa, yana zaune, saboda haka ya ƙura masa ido sai ya fahimci wannan fa wuri na ya zo kuma tafiya zai da ni. Sai ku ya tashi ya fita a guje, ya yi gudu, ya yi gudu, ya yi gudu mala iya ƙarfinsa. Sai da ya je yana tsaya, yana tsayawa, sai ga mala'ikan mutuwan ya zo, sai ce to dama a nan za a ɗauki ran dama. Ya kankan to can inda ya gan shi ma nan za a ɗauki ran ba, amma yanzu ya gama cimma inda dama nan ake so, ai can kwanan bai kare ba. Allahu akbar. Allah ka samu cika da imani. Rayuwa akwai daɗi, eh tana da daɗi, amma suna wasa da rayuwarsu. Ga abu ma na halaka sai a zo sai a ce a ci bare wannan ana ta rigimar dan tsami ko bare ne ko bare wancan ne ne wancan ne ko ya ta rigimar dan tsami malam, mutane suka zo suka tada mutane lemo suna sha suna ta mutuwa, wasu sun samu ciwon koda, Allah ya kiyaye, ko sun samu lafiya yanzu, oho, Allah ba su lafiya. Da gangan mutum sai ya je ɗauko abin da shi yana ganin gare ya rayu. Amma a hakan kun ga dan tsamin fa da ji wata ana hira da ita, ita fa a san da ake ta maganar, amma ta je ta siyo kuma ta zo ta hada ta ba yaran, kuma yara kuma duk suka gamu da rashin lafiya. Kaga wannan ai ganganci, ana gaya maka abu karkai karkai, an riga ka biya hu magani ba. Allah ya sauke. To fitar waɗannan bayan Allah da suka tafi, to shi yasa sai Allah sai ya jarrabe su. Shine Allah yake gaya mana cewa faqala lahumullah, sai Allah ya ce da su mutu ku mutu, thumma ahyahum, sannan kuma sai Allah ya raya su. Ai yanzu dai sun gane ba gudun ba ne ko? Eh, dan ka tsere wannan ba zai sa saboda haka shikenan a ce ruwa ta sha ba. To lalle wannan aya tana nuna mana annoba, Allah yana kawo jarrabawa da san da ya so kuma a lokacin da ya zo, kuma shi ya san irin kala da nau'in annobar da yake iya kawowa. Da haka idan ta zo ka yi haƙuri ta wannan istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kada ka ce bari ka gudu, in ka gudu gudun ba zai maka maganin komai ba. Shi yasa cikin wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Abdurrahman bin Auf ya kawo, ke za sami'tum bihi bi ardin, idan kun ji labarin annoba a wani gari, to fala tuqaddimu alaihi, kada ku shiga garin. Wa idza waqa bi ardin wa antum biha, idan kuma afku a cikin wani gari wanda ku kuna ciki, fala takhruju firaran minhu, kar ku kuskura ku fita saboda jin tsoron wannan abu. Eh, sai a gama bai taba ka ba. Yanzu ba ga lokacin ka corona ba, Akwai ƙasashen da gasu nan har a China ai ba kuwa ne kawo ba, ko ba daga can ta bullo ba ne? Ai daga can ne ko? Yawwa, kun ga ƙarshe dai ai wasu ba su kamu ba. Wasu ma cikin mutanenmu da suka tafi daga nan ba ta ritsa da su a can ba, amma kun ga duk ba su kamu ba, kuma duk Allah ya dawo da su gida lami lafiya. Gani? To haka ma kuma a nan nan. A nan nan ma ai wasu ai sun kamu ko likita? Wasu sun ce ba su ba su ganta ba. Wajen suka zo ba su ganta ba. Amma dai koya dai ita annoba, saboda haka kada a tsere kuma kada a ce za wannan wato za a zauna har ya zama da cewar a zo a samu kai cikin masiba da bala'i, to wannan babu kyau. To Allah ya gaya mana cewa inna Allah la zu fadlin, Allah ma abocin falala ne ala nasu akan mutane, walakin na aksaran nasu la yashkurun, sai dai mutane da yawa ba sa gode wannan ni'ima da Allah ya musu. Na waqatilu.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Allah ya ce waqatilu fi sabilillahi, ku yaƙi saboda Allah, wa'lamu ku sani anna Allah sami'un alim, lalle Allah mai ji ne kuma masani ne ga dukkanin abubuwan da kuke aikatawa. Ma'ana ku yaƙi a cikin wato da'a ta Ubangiji akan a'da Allah, akan waɗannan abokan gaba makiya Allah. Kuma ku sani shine wato wannan bayani ne wato su ga waɗancan mutanen da suka rayu, wato da aka yi umarni da kashe su abin nan fisabi fakharaju min diyarihim, waɗanda yake sun fita daga cikin gidaddajinsu saboda su je su yaƙi. Fa ma tahumullahu thumma ahyahum, sai Allah ya karɓi rayuwarsu, sannan bayan ya karɓi rayuwar kuma sannan ya raya su. To wa amarahum an yujahidu, sai kuma ya umarni da ainihin su jihadi. A wata fadar cewa al-khitab li hadhihi al-umma amarahum bil jihadi, wata fadar a'a umarni ne Allah ya bayar ga wannan al'umma cewa wannan al'umma ta fita ta yaƙi saboda ɗaukar kalmar Allah. Wannan kuwa bayani ya gabata can a baya cewar yaƙi yana nan a cikin zukatanmu. Duk lokacin da Allah ya kaddara shari'ar musulunci ta samu kahuwa, in an ce mu fito za mu fito, idan an ce mu fita a kafsa to insha Allah za mu, kuma ba za mu mutu face lalle wannan abin yana cikin rayi kanmu cewar muna nan da niyyar in za a yi, saboda haka ba za mu ki fita mu ce mi ba. Na waje gaba.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne wanda zai ba wa Allah rance rance mai kyau, fa yudha'ifahu lahu adafan kathira, sai Allah ya mayar masa ya rubanya masa rubanya mai yawan gaske. Waye wanda zai sadaka, waye wanda zai ciyar, waye wanda zai yi taimako, ɗebi dukiyarka ka bayar, Allah ya ce in ka bayar rance ka bashi. Wannan rancen ai babban rance ne, ka ba wa Allah rance, Allah ya ce sai ya mayar maka ya rubanya shi. In ya tashi rubanyawa ko mai yawan gaske, ina masu cin bashin banki? Ko banki ba rubanya musu take ba? To yadda bankin nan take ninninka musu, to na Allah tabaraka wata'ala shi idan ka bashi rance, to sai Allah sai ninninka maka alherin. Alherin da zai zo maka ba dan kaɗan ba ne, za ka ji daɗi sosai. Wallahu ya qabidu, sani fa Allah shi yake azurtawa, ya busuta kuma shine yake wannan ya qabidu wa yabsut, shi yake talautawa kuma shi yake azurtawa. Wa ilaihi turja'un, kuma gaba ɗaya za a tattara mu koma wajen Allah gaba ɗaya. To wanda ya san talauci na Allah ne, arziki na Allah ne, to yaushe idan an ce yanzu ana neman taimako a masallaci zai kasa bayarwa? Yaushe idan aka zo aka ce ga marayu zai kasa yi musu? Yaushe zai ga mabukata a hanya saboda haka ya kasa taimakon mabukata? Yaushe idan aka masa kuka zai kasa sauraron wannan kukan? Ba wayan ka ba dabara ka ce ta baka ba, kuma idan ka baya Allah ya ce rance ka bashi, ai ba Allah zaka ɗauka kaiwa waɗannan bayan nasa raunana da wannan hidima ta masallatai da makarantu din.
Su ake son ka yi wa hidima, sai Allah ka yi ma ya hidimta maka. To idan ya tashi ba zai barka wai daidai da abin da ka yi masa ba, a'a, sai iya abin da ka gari. Allah ta'ala ya datar da mu. Lokaci ya cin mana, za mu kwana nan. Abin da na faɗa daidai da ce ne daga Allah, Allah ya ba mu lada. Da kuskure kuma yana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Alhamdulillahi wa billahi tawfiq.